Wani wanda yake gyaran kumba, sai ran nan yara suka kira shi suka ce zo ya gyara man kafa, sai bai zo ba. Suka ƙara kiran shi, sai bai zo ba. Sai suka ɗaga waya suka ce, "Wallahi in baka zo yau ba, wallahi sai mun zagi Kwankwaso." Suka ce mai, sai ya ce da Allah ya haƙuri zai zo. Ya ce wallahi in bai zo ba, wallahi sai sun zagi Kwankwaso. Sai na tambaye su na ce masu, a to an zagi Kwankwaso, shi menene abun nan ne? Sai aka ce ai wannan da a zagi Kwankwaso gara a zagi baban shi da kakan shi ma, da a zagi Kwankwaso gara a zagi baban shi da kakan shi. To kaga sun yi magana, su ba sa nan. Sai ya zo, da ya zo sai ya tadda ni, da yana gyara man kafan nan yana magana, sai na ce mashi, ka amma na ji yara na cewa kai ko kana son Kwankwaso, ka san shi ne? Sai ya ce ya san shi. Sai na ce ya taba, ka taba haɗuwa da shi ne, wani abu ya haɗa ku? Ya ce ai alkhairin da Kwankwaso ya yi man ni ba zan manta ba. Kun ga maganan ko? Ashe yana da dalili. Sai na ce mashi, me ya maka? Sai ya ce lokacin da Kwankwaso ya yi mulkin shi na farko, su suna Kano suna karatun almajirci, yana karatun allo. Ya ce tun daga hawan shi sai aka tsaida su a wani wuri, ba sa yawon bara, ba sa neman abinci, ba sa komi, kullum za a kawo masu abinci mai kyau su ci, ba abin da ke gaban su sai karatun nan da ya kai su. Kun gane magana? Ya ce saboda haka dalilin wannan sai ya ji yana ƙaunar shi, wanda ya mai dalilin ya karatu, ya gane ba ƙaramin abu ba ne, saboda ya taimake su, ba sa bara su lokacin su, duk kullum abincinsu daban, a kawo masu abinci su ci. Ya sa wannan ya sa ya ji yana son Kwankwaso. Abin da nake so ku gane, ba sai ko da ma yanzu za a yi zaɓen, to me, an riga an yi, amma mahallu shahid, dan adam yana son wanda ya kyautata masa. Idan kai ma mutum alkhairi, komin muguntar shi, da ya tashi muguntan nan. Shi yasa aka ce in kai baƙo ma ka yi ƙoƙari ya sha ko ruwa ne a gidanka. Wanda ya zo gidanka ya sha ruwa, ko da mugunta ya zo ran nan, sai dai wata ran in ya dawo ya yi ta ban da ran nan. Amma tsoron bakon da ya zo gidanka ka ba shi ruwa ya ƙi sha, ka ba shi menene ya ƙi sha, to kai ma je ka shirya. In kana da fitila sabatar ka jira, yare na yi, amma ka jira yana haskawa haska, dan da gani mugu ne. Amma ka ba shi komi, ka ba shi ruwa ya sha, ka ba shi kaza ya sha, ka ba shi aza, shi kenan fitila kwanta lafiya lau, ba haske. An yi yare ta. To kun ji. Bayan nan sai ya ce kuma a nan garin yana da yaro, wani yaron shi wanda shi ma masoyin shi ne, shi kuma yana mai gyaran kumma. Ya ce to wata rana da ya zo gari sai da ya yi ƙoƙari ya haɗa shi da shi, saboda ya ce kai masoyin a wannan ne. Sai ya nuna man wata hula ma a kan shi an sa abun nan, ya ce wannan hulunan da ka gani ma saboda son shi ni na buga su, ni na nemi kuɗi na buga su da yawa na yi kawai saboda tuna da wancan alkhairin da ya man. Tun bai san shi ba har ya san shi. Ya ce sai ya ɗauka ya kai shi gaban shi, ya ce ga wani masoyin ka nan, kaji kaji kaji. Ya ce ya masa alkhairi kuma mai yawa bayan nan ma. Saboda haka shi gaskiya da kun ji dalilin ko wanda ka gani. To yanzu inda a ce mutanen nan da muke ta faɗin nan suna yi ma mutane irin wannan alkhairin, yanzu ka ga shi Kwankwason da zai gan shi ƙarshen shi ba zai gane shi ba ma. Ya gan shi a hanya ya san shi, amma fa shi kaji har cewa aka yi da a zagi Kwankwaso gara a zagi ba zai yi afuwa. Ni kuma na ga abun yana da buƙatar in san menene yasa. Da ya zo na tambaye me yasa yake da wannan soyayya haka mai ƙarfi, ya ce ya kyautata masa ne. Ya ce ba shi kaɗai ba, da shi da abokan shi sanda suke almajirci a Kano ba su bara, sai ya ciyar da su. To ya kuka gani? Saboda haka mutum ya kyautata, zama da wanda suka kyautata kuma yana sa ka amfana. Shi yasa Ibnul Qayyim yayi magana, ya ce duk mutumin da yake so ya shiryu to ya lazimci rufqa saliha. Idan ka gano ga mutanen kirki ko zama suke wurin suna zama, ka je ka riƙa zama cikinsu. Idan suka yi addu'a ta haɗa da kai, idan wani alkhairi ya taho daga sama zuwa wurin mutanen kirki ya haɗa da kai. Saboda haka duk yadda mutum yake in yana zama cikin rufqa saliha, lokaci kaɗan za ka ga Allah zai shirya da shi. Aka hana warewa, kada mutum ya ware kuma kada ya koma cikin miyagu. In ka zauna cikin miyagu to sai ka ɓaci. Ya fito ko?